Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan an shanye garin maganin, shi ne ta siya da niyyar ta mallake Salis. Daga baya kuma sai dabarar hakan ta ɓullo mata. Da daddare da ya dawo suka nuna masa, suka yi masa bayanin komai, amma sam bai yarda ba, rai a ɓace. Ya ce, yanzu nufinku Safiya ce ta saka laya a cikin filona? Suka ce ga zahiri ka gani? Ya ce gaskiya ni ban yarda ba. Safiya ba haka take ba. Kun kasa fahimtar ta ne kawai. Hajiya da daji kamar ta dake shi. Ta ce yo kai ana saka ka a lissafi ne? Ka ai ta gama mallake ka tun da kai ka zaɓi hakan. Ka je kai ta yi, amma ba za mu zuba ido a cuci 'yar mutane ba. Ransa a ɓace ya ɗauki Amira a babur suka tafi. Da yana tausayin halin da take ciki, yanzu kuwa wani mugun haushinta yake ji. Kamar yadda suka ce mata, tana zuwa ta ɗinke filon da zare da allura. Salis da takaici duk ya ishe shi, ya ce ki fita mini da filon, ke daga yau ma kar wacce ta sake shigo mini ɗaki. Duk ranar da na yi niyya zan dinga bin ku ɗakunan ku. Wannan ma ai wulaƙanci ne. Ita ma zan faɗa mata. Bata ce komai ba, ta tashi ta fice ranta fes, ita dai burinta su yi komai da wuri. Safiya bata san wainar da ake toyawa ba, tana zaune ya shigo, ya zauna ya ce Safiya za mu yi magana. Ta ce to ina jin ka. Ya ce na yanke shawara daga yau kan wacce ta sake shigar mini ɗaki, duk wacce take da girkin zan shigo ɗakinta na kwana, wannan shine magana kawai. Ta ce ikon Allah, wani abun ne ya faru kuma? Ya ce to menene ma bai faru ba, ni dai ga abin da na ce kawai. Safiya ta ce to wannan tsarin ni kuma ai kaga ba zai yi mini daɗi ba. Ita ɗakunanta biyu ne, ni kuwa kaga ɗaya ne. Haka za mu dinga cakuɗa da yaran? Ya yi shiru shi ma yana tunanin. Ta ce idan satar ce aka dawo da yi maka ni na yarda. Duk ranar da na kwana a ɗakinka kafin na fita ka caje ni ka gani. Ya ce ba sata ba ce, kawai dai doka ce na kafa. Ta ce to tun da haka ne ni ina ganin zan yafe maka kwanana kawai saboda a samu maslaha. Ya ce me kike nufi da kin yafe kwananki? Ta ce ina nufin duk ranar kwanana sai ka kwana a ɗakinta, tun da ka ga ai ba za mu kwana a waje ba, ko kuma yaran zan dinga yi wa shimfiɗa a waje. Ya yi shiru ta ce idan kuma kana ganin mu koma kicin da kwana to duka dai shawara ce. Ya ce Safiya ba na son irin rainin nan da kike mini fa. A kan me za ki kwana a kicin? Su yaran ba sa yin bacci ne? Ki dinga yi musu shimfiɗa a ƙasa. Ni dai babu mai shigo mini ɗaki. Ehen. Safiya ta ce to na ce ni na yafe kwanana shi kenan Safiya. Allah ya gani ai ban shiga haƙƙinki ba. Ke kika ce kin yafe. Ya faɗa ya tashi ya fice daga ɗakin. Daga ranar bai sake shiga ɗakinta ba, sai dai ya shiga ɗakin Amira ta zuba musu ido. Daga ƙarshen abun sati 2 da faruwar haka kuma ta fara fuskantar matsala. In dai tana ɗaki sai ta dinga jin wani irin zafi kamar gidan biredi. Dole sai ta fito ƙofar ɗaki ta zauna take ɗan jin sassauci, don ba za a kira shi da sauƙi ba. Saboda gaba ɗaya ji take kamar ta bar gidan ta tafi koma ina ne. Sam ta nemi natsuwarta ta rasa tun tana daurewa da daddare ta kwana a zaune. Abin ya kai sai dai ta kwana a waje. Gani take su ma yaran hakan suke ji, don haka ba ta bari su ma yaran su kwana, duk sanyin da ake yi a kansu yake ƙarewa. Salis har ya yi ya gaji tambayar duniyan nan, sai dai ta ce haka kawai, don ita ma ba za ta ce ga takamaimai dalili ba. Amira kuwa farin ciki kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, cikin farin ciki take jin ta.
Ta yi ta juyi tana yi mata habaici. Wata rana Salis da kanshi ya je gida ya ce mata ta tafi gida ta ɗan samu ko kwana 2 ne ta ɗan samu hutu saboda tausayinta da yake ji. Ganin duk ta zama wata iri. Ƙarshe cewa ya yi ta koma ɗakinsa ta dinga kwana. Amma da ta gwada nan ɗin ma duk kanwar ja ce. Tana ji tana gani namiji ya zama na Amira ita kaɗai. Ta ji daɗin barinta ta kwana a gida. Ta je ta yi kwana ɗaya, ta je gidan Yaya Aminu ma ta yi kwana ɗaya, babu laifi ta ɗan ji daɗi, ta yi bacci mai daɗi wanda ta daɗe ba ta yi ba. Sai dai ta kasa faɗa wa kowa matsalar da take fuskanta. Da yamma ta dawo gidan gabanta yana ta faɗuwa. Ƙunci ya mamaye mata zuciya. Ta saka makulli ta buɗe ɗakinta. Jaka kawai ta ajiye ta fito da tabarma sai da ta shiga tsakiyar ɗakin kamar an ce ta kalli gadonta kawai ta ga wasu narkakkun ƙadangaru guda uku a baje. Ba ƙaramin tsoro gabanta yake ba, don haka ta ƙwalla wani ƙara ta fito daga ɗakin a guje. A tsakar gida ta tsaya dafe da ƙirji tana sauke numfashi, sai kuma ta zauna ta fara hawaye. ‘Ya'yanta suna tambayar ta menene, kasa faɗa musu ta yi. Amira da ke ƙofar ɗakin ta a zaune murmushi kawai ta yi a ranta ta ce ba ke kin nace ba kamar gidan ubanki kaɗan ma kika gani. Gashi tsoro ya saka ta ta saki wayar a ɗakin kuma ba za ta iya shiga ba. Ballantana ta ɗauko ta kira shi a waya. Haka suka zauna har sai da dare ya dawo ta yi masa sannu da zuwa ya amsa jiki a mace. In dai zai ganta a ƙofar ɗakin nan sai ranshi ya ɓaci. Ta ce Baban Na'ima, ƙadangaru ne a ɗakina. Ƙadangaru kuma? Garin ya suka shiga? Ya faɗa a tsorace don ba zai iya fito mata da su ba. Ta ce wallahi ina dawowa na buɗe ƙofar kawai na gansu har uku kuma a kan katifata. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina zuwa. Ya fita ya dawo da wasu matasa su biyu ya ce su shiga su fito musu da shi. Suna shiga suka fito da su. Ɗaya yana cewa wannan ai matattu ne ma. Salisu ya ce to ina ga tun shekaran jiya suka shiga suka mutu a ciki. Da yake ba ta gidan. Ɗayan ya ce wannan daga gani kashe su aka yi kuma mutuwar yau ne ma. Gaskiya sai dai idan zuwa aka yi aka ajiye muku. Salisu ya ce ai shi kenan. Ya yi musu godiya suka tafi. A sanyaye ya ce ki shiga Safiya, sun cire ai. Ta ce bar ni a nan kawai. Ta shiga kicin shi kuma ya shiga ɗakinsa. Suna zaune har aka yi isha ta tashi don kwaso kayan shimfiɗa. A tsorace ta shiga tana buɗe sif ɗinta. Ta ga wani narkeken ƙadangare a kan kayan shimfiɗar da za ta ɗauka. Take ta saki wayar da take haskawa ta tarwatse ta ƙwalla ƙara mai ƙarfi tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta zo fita ta ji ta taka wani abu mai laushi wanda duhu bai saka ta gane jakarta ba ce saboda waya kawai ta ɗauka. Ta bar ta a waje ta yi tsalle ta fito duka jikinta rawa yake yi. Salis baya nan. Haka ta tsaya tsakar gida tana ta kuka, yaran suna taya ta. Sai ƙarfe 10 ya dawo lokacin ta gaji ta zauna a wajen bakin ƙofar ɗakin. Yaran har sun yi bacci a kan sallaya ga sanyi sai ta lulluɓe su da hijabinta. Salis ya haska ta. Wani sabon kuka ya zo mata ta shiga yi kamar za ta shiɗe. Ya ce Safiya menene? Ta ce wani ƙadangare na gani a cikin sif. A firgice ce cikin sif kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ɗazu ya ga an fito da su ba? Da sai ya ce Safiya gamo ta yi, to me zai kai ƙadangare cikin sif? Ya fice hankalinsa duk ya tashi ya kira wani yaro ya zo ya ciro su. Ashe har biyu ne ma a sif ɗin. Su ma duk matattu ne. Har jini ya taɓa kayan shimfiɗar. Salis ya ce ya bincika ɗakin ko zai ga wani. Nan ya ƙara ganin wasu guda biyu ya fito da su. Su huɗu duk matattu. Safiya ta dinga kakkarwa tana kuka, shi ma sosai ya tsorata da wannan lamarin. Bayan yaron ya tafi Safiya ta ce Baban Na'ima, don Allah ka yi haƙuri zan bar gidan nan gara na koma gida kawai kafin komai ya yi sauƙi. Ya ce gaskiya ni ma abin ya bani tsoro sosai Safiya, ban hana ki tafiya ba amma da kin yi haƙuri dama gobe zan samo malami a yi sauka a yi addu'a a ɗakin naki. Ta girgiza kai ta ce gaskiya ba zan ƙara kwana a ɗakin nan ba, ba zan iya ba.
Ni taimakon da za ka yi mini don Allah yanzu ka kai mu gida don Allah. Ya ce dare ya yi, ki yi haƙuri, gobe sai mu je. Ba ta sake ce masa komai ba don ta lura ba zai fahimci halin da take ciki ba. Ya shiga wanka, ta tashi yaran, ta wanke musu idanu, ta zare sakata a hankali, ta fice daga gidan tana ayyanawa a ranta ta tafi kenan har abada. Idan har Salis ba zai sake ta ba, to sai dai ya sama mata gidan haya. A daidaita sahu suka hau, ta kai su har ƙofar gida, ta shiga da sallama. Baba da Umma suna tsakar gida suka amsa da mamakin ganinta. A wajensa ta karɓi kuɗi ta sallami mai babur don ba ta fito da komai ba, hatta wayarta tana inda ta tarwatse. Ta dawo ta zauna tana gaishe su. Baba ya ce Safiya, da daren nan? Kamar tana jira kawai ta fashe da kuka sosai, ta dinga kuka. Sannan ta faɗa musu abin da yake faruwa. Baba ma ya tsorata kuma ya tausaya mata, ya ce su je su kwana, gobe zai kira Salis ɗin. Zai kira Salis ɗin a san abin da za a yi. Ta yi shimfiɗa suka kwanta, sai dai har lokacin a tsorace take, don haka ba ta samu baccin kirki ba. Shi kuwa Salis yana fitowa ya ga ba sa wurin, ya leƙa ɗakin ya ga babu kowa, ya san ta tafi ne, don haka ya ja ƙofar ɗakin yana jin tausayinta na kama shi. Washe gari Safiya har baccin safe ta yi mai tsayi cikin kwanciyar hankali. Sanda ta tashi ma Umma har ta gama gyara gidanta sun karya, wanka ta yi wa yaran, ita ma ta yi sannan ta karya. Wasu take jin zuciyarta irin yanayin da ta daɗe ba ta ji ba. Gidan Salis ya zamar mata kamar gidan bala'i da damuwa sosai. Salis ya kwanta. Wajen 12 na dare Amira ta shigo ɗakinsa, yana kwance idonsa biyu amma bai kalle ta ba. Ta kwantar da Sauban tana shirin kwanciya. Ya ce Amira, yau kwanan Safiya ne. Ta ajiye numfashi tana murmushi ta ce kai kam na kasa gane maka, to yaushe rabonka da Safiya? Ko yanzu ba na ga ta fice ba, yanzu ita ta ɗora wa kanta tafiya gida. Abu kullum sai ta yi tana tafiya yaji, ta barka kana garari a gari. Yanzu ni gani amma sai ka ce za ka tsaya raba kwana da ita. Ni wallahi ban ma taɓa jin wannan tsarin ba. Sai mutum ko baya nan sai an lissafa kwana da shi. Gaskiya ka canza tsari. Ya ce haba Amira, ke ba ki ga halin da take ciki ba ne? Kin san abin da ya sa ta bar gidan yau? To ba yaji ta yi ba. Maganar rabon kwana kuma idan ta dawo sai mu zauna mu tsara shi. Yanzu dai ki koma ɗakinki. Ta tashi ta ɗauki ɗanta ta fice ranta a ɓace, wato shi har yana tunanin za ta dawo gidan. Ko da yake sai ya yi tunani hakan tun da dai bai san kan lamarin ba. Ita ma Safiyan tana da nacin masifa, idan ba haka ba an yi mata farra'u daga gidan amma ta ƙi ta bar sa. Shi ya sa da ta tafi gida ta ji Salisu ya ce kwana za ta yi, ta ba wa ƙaninta 2,000 ta sa ya kawo ƙadangarun nan. Dama ta saci makullin ɗakinta da yake ɗakin Salis ya saka mata su a ɗaki, kuma sosai ta ji daɗi da ta ga hakan ya yi tasiri. Ita don dai ma kawai su Fa'iza sun kasa ganewa ne, amma da sun bar ta da kissa za ta kore ta. Ita dai tunda dai ba ita ta je wajen malami ba, ta san ba ita ta shirga ba. To alhamdulillahi. Tana zaune wajen ƙarfe 10 yaro ya zo ya ce Salis yana sallama. Dama baba shi yake jira don sun yi waya ya ce masa zai zo. Don haka ya ce ya shigo. Bayan sun gaisa baba ya nemi jin ƙarin bayani. Salis duk ya faɗa masa abin da yake faruwa kamar yadda Safiya ta faɗa masa. Sannan ya ɗora da faɗin akwai malamin da ya faɗa mawa zai zo gidan yau ɗin. Baba ya sauke ajiyar zuciya ya ce to Allah ya mana magani. Dama malaman ya kamata a nema a gani, abun dai babu daɗi sam. Ɗakin da take baba ya nuna masa ya ce ya shiga. Ya shiga da sallama yana cewa Na'ima, yau ba ku je makaranta ba ne ko? An jima zan ɗauko muku kayan makarantarku. Suka gaisa ya ce ina ta kiranki a kashe. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.